Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Tarkon mutuwa!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tarkon Mutuwa kashi na 6 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Sardila ta tafi ta dafa wa su Hatiyan abinci. Lokaci guda Hatiyan ya dubi Sadirar ya ce, "Je ki ki ga irin abincin da za ta girka mana, kin sani cewa ni fa ba kowane irin abinci nake so ba." Sadirar ta miƙe da hanzari ta ce, "Ai ka san wannan matar ƙwararriya ce wajen iya girki tunda tana da gidan abinci." Tana gama faɗin haka sai ta juya ta fice daga cikin ɗakin ta tafi madafa. Da iga Sadirar cikin madafa sai ta iske Sardila tana hirya abinci mai daɗi, ƙanshin abincin ma duk ya cika madafan. Ko daga nan haka sai Sardila ta yi murmushi ta ce, amma Sardila ta yi murmushi ta ce, "Amma fa kin burge ni yadda naga kina kishi akan wannan yayan naki. Son sa nake yi saboda yayan naki kyakkyawa ne kuma gashi jarumi babban mamaki. Babu wata mace da za ta ganshi bata ji sha'awarsa ba da kuma son sa." Cikin fushi Sadira ta ce, "Na san da hakan, amma ki sani cewa ɗan uwana ba shi da wayewa irin taki, don haka ina roƙonki da kada ki buɗe masa ido." Sardila ta bushe da dariya ta ce, "Yayan naki ba irin waɗanda ake buɗe idanu ba ne, mutum mai kamun kai game da sanin mutuncin kansa, sannan har yanzu akwai ƙuruciya a tare da shi. Duk macen da ta samu soyayyarsa ta gama samun babban dace, saboda irinsu ne ke baiwa mace ransu, jikinsu da komai nasu gaba ɗaya." Hadirar ta ce, "To ke dai kin san kin yi masa tsufa." Sardila ta sake bushewa da dariya sannan ta ce, "Ai babu ruwan soyayya da shekaru. Na sani cewa na girmi yayanki aƙalla da shekara 8 zuwa 9. Iri na ban dace da ɗan uwanki ba. Kamata ya sami kyakkyawar mace a bar kwatance kuma jaruma kamar sa. Idan son samu ne ta zamo 'yar sarauta ko 'yar mashahurin attajiri." Haka dai Sardila da Sadirar suka ci gaba da shira cikin nishaɗi tamkar sun daɗe da sanin juna. Har Sardila ta gama dafa abinci ta zubo shi a babban faranti suka taru dukkan suka ci. Bayan sun kammala cin abincin ne suna shirin su yi barci sai wani tunani ya faɗo wa Sadirar. Ta dubi Hatiyan ta ce, "Kwanciya ta a nan gidan tana da haɗari sosai, saboda tabbas sai boka a zuwan da dakarun sarauniya sun je can gidana neman ku, domin za su yi zaton cewa za ku je na ba ku mafaka, tunda na baka adireshi na. Idan suka je gidana ba su ganni ba za su gane cewa ina tare da ku, duk da cewa babu wanda ya san wannan gidan nawa. Idan aka matsa bincike za a gano shi." Ko da hakan sai Hatiyan da Sadirar suka dubi junansu cikin alamun damuwa, sannan Hatiyan ya ce, "Duk hukuncin da kika yanke ba mu da zaɓi, ke ce mutum na ƙarshe a garin nan wanda za mu bai wa yardar mu. Idan kin ga dama ki rufa mana asiri, idan kin ga dama ki tona mana asiri. Ni dai alfarma ɗaya nake so ki yi mana, ki taimake mu daga nan zuwa asuba ki rufa asirinmu mu fice daga garinku, ko da za a kama mu ya kasance ba a hannunki ba." Ko da jin wannan batu sai jikin Sardila ya yi sanyi kuma ta ji ta kamu da tausayinsu. Don haka sai ta dube su ta ce, "Na rantse da girman iyayena ba zan taɓa tona muku asiri ba, kuma na yi muku albishir cewa ko da an kama ku an kai ku gaban sarauniyarmu, idan har ba bisa haƙƙin ku sarki Hamsar yake neman ku ba, to zan taimake ku saboda tana da tausayin gaske da kuma adalci. Ni yanzu zan tafi idan zuwa can gidana domin na rufe waccan barakar, amma zan dawo kafin asuba domin mu yi bankwana." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Sardila ta je ɗakinta ta yi shiri sannan ta fice daga cikin gidan. Kafin ta fitan sai da ta leƙa waje ta cikin ƙofar makulli ta tabbatar da cewa babu kowa a wajen, sannan ta buɗe ƙofar a hankali ta fice daga unguwar da sauri. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce maso abin ka fi ka dabara. A tun daga lokacin da sarauniya Badi'atul Nawara ta ji labarin su Hatiyan da duk abin da ya faru a gidan abincin Sardila, sai hankalinta ya kwanta, saboda ta tabbatar da cewa inda tana son ganin Hatiyan to kawai ta nemi Sardila. A gaba ɗaya wannan birni na Madinatul Sarkub babu wanda ya fi sarauniya Badi'atul Nawara sanin mutane da halayyarsu da kuma sanin ko ina a cikin birni ciki da wajen, saboda kullum sai ta yi ɓadda kama ta shiga cikin gari tana ganin duk abin da yake faruwa. Sau tari idan aka kamo masu laifi ita ce take faɗar inda suke da kuma laifin da suka aikata. Su kansu masu laifin sukan yi mamaki yadda aka yi ta san sirrinsu. Da yake gidan abincin Sardila babban gida ne kuma shahararre waje ne wanda duk bakon da ya zo garin a nan yake fara sauka ya ci abinci, sannan kuma wajen taruwar manyan masu laifi ne. Badi'atul Nawara tana yawan zuwa gidan kuma ta sa ido sosai akan Sardila, ta san komai nata kuma ta san dukkan motsinta da kai kawanta da dukkan harkokinta na kasuwanci. Tabbas Sardila tana da mungun son kuɗi, amma ba ta yarda a shirya kasuwanci da ita wanda za a cutar da gari ko mutanen gari.
Tun a farkon wannan dare Sarauniya Badi'atul Nawara ta yi higar da kama domin higa ta yi irin ta mutanen birnin Misra. Baƙaƙen tufafi ta sanya kuma ta rufe fuskarta da baƙin ƙyalle mai ɗan shara-shara, wanda ita tana iya ganin fuskar mutum amma ba a iya ganin fuskarta. Akwai takobi jikinta amma babu yadda za a yi mutum ya ga fuskarta. Da fitowar Sarauniya Badi'atul Nawara sai ta wuce gidan abincin Sardila. Tana zuwa ta iske an rufe gidan abincin, don haka sai ta wuce zuwa gidan Sardila da ke can unguwar attajirai. Kowane farko ƙofar gidan ba ta yi ba inda masu gadi suke ta baya suka bayan gidan ta daka tsalle sama ta katangar ta gidan ta dira akan rufin ɗakin, ko motsin dirarta ba a ji ba. Sannan ta sake durowa ƙasa bisa ƙafafunta tana gudu-gudu cikin sanda tamkar macijiya. Sai da ta duba gaba ɗayan ɗakunan gidan bata ga kowa ba sannan ta bar gidan. Bata zame ko ina ba sai wancan ƙaramin gidan inda su Hatiyan suke. Maimakon Sarauniya Badi'atul Nawara ta haura ta katangar gidan, sai ta nufi ƙofar gidan kai tsaye saboda tabbatar masu laifin suna cikin gidan. Da zuwanta sai ta sa hannu ta ƙwanƙwasa ƙofa. Ko da Hatiyan da Sadirat suka ji an ƙwanƙwasa ƙofa gidan, sai zukatan suka buga da ƙarfi, hankalinsu ya dugunzuma saboda sun tabbatar da cewa ba Sardila ba ce ta dawo, inda ita ce ba za ta ƙwanƙwasa makulli ko ba za ta ƙwanƙwasa musu ƙofa ba. Lokacin da sarauniya ta ji shiru ba a zo an buɗe ba ko an yi magana ba, sai ta sake ƙwanƙwasa ƙofar har sau biyu. Shiru dai bata ji an buɗe ba, sai ta juya kamar ta tafi. A ta yanda Sadirat suka ji shiru har zuwa tsawon lokaci, sai suka yi doguwar ajiyar zuciya cikin alamun samun nutsuwa, domin a tunaninsu wani ne ya zo neman Sardila kuma ya fahimci ba ta nan, ya yi tafiyarsa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji sautin durowa cikin gidan. Take Hatiyan ya miƙe tsaye zumbur, ya zare takobinsa kuma ya rufe fuskarsa da rawani, ya bar idanunsa kaɗai ake gani. Sannan ya dubi Sadirat ya ce, "Ki zaman ki a nan, kada ki kuskura ki fito waje har sai na baki izini." Gama faɗin hakan ke da wuya sai jarumi Hatiyan ya fita tsakar gida. Aiko yana fitowa sai ya ga mutum a tsaye cikin higar baƙaƙen tufafi, ba a ganin komai a jikinsa face idanunsa. Nan fa aka fara kallon kallo tsakaninsa da sarauniya, aka rasa wanda zai motsa ko ya ce wani abu. Daga can sai Hatiyan ya daka mata tsawa ya ce, "Wane ne kai kuma menene ya hauro da kai gidan nan? Wannan ɗabi'a ce ta ɓarayi. Idan sata ka zo yi to ka yi babban kuskure, domin ko tsinke baka isa ka ɗauka ba a cikin gidan nan." Ba zato ba tsammani sai Hatiyan ya ji wata irin murya mai ɗan karen zaƙi, wayyo ni ɗan karen zaƙi wacce bai taɓa jin mai zaƙinta ba. Ta ce, Kai ne mai laifi kuma kai na zo nema. Ina ka ɓoye ‘'yar uwar taka? Maza ka fito da ita ku miƙa kanku gare ni na kai ku wajen sarauniya, domin daga yau gudun ku ya ƙare, sai dai ku jira wakilan sarki Hamsar su zo su tafi da ku. Ko da jarumi Hatiyan ya gane cewa mace ce ma take yin wannan furuci, sai ya bushe da dariya. Lokaci guda kuma ya turɓune fuska ya ce, "In banda abinki, maza ma sun kasa bare ya mace. Ki koma ki gaya wa sarauniyar ku cewa ta turo mazajen ƙwarai domin su kama ni." Kafin Hatiyan ya gama faɗin abin da ke bakinsa, tuni sarauniya ta tara numfashinsa, tana mai daka masa tsawa ta ce, "Kai yaro, wannan mace guda ɗaya tamkar dubu ce. Tunda har ba za ka miƙa wuya ba, to kuwa za ka raina kanka. Amma idan kana son ka kare mutuncinka, ka yi mini bayanin iyakar gaskiya. Akan wani laifi sarki Amsal yake neman ku ruwa a jallo kai da uwarka?" Kada jin wannan tambaya sai ran Hatiyan ya ɓaci, ya ce, "Wai ke wace ce ke har da za ki dinga yi min wannan tambaya wacce ta shafi sirrin rayuwata? Sarauniya ce kaɗai take da ikon yi min wannan tambaya, kuma ita kaɗai zan iya bawa amsarta." Cikin fi sarauniya ta ce, "Ka san da hakan ka ƙi kai kanka wajen sarauniyar ka yi mata bayanin komai?" Hatiyan ya ce, Ya za a yi na kai kaina gare ta alhalin ban san ta ba, bata san ni ba? Menene tabbaci na cewar za ta taimake ni, ba cutar da ni za ta yi ba? Ke ni fa sarautar nan taki ta ishe ni haka, ko dai ki yi duk abin da kika ga za ki iya ko kuma ki kama gabanki. Da jan haka sai sarauniya ta yi murmushi, sannan ta tako da ƙafafun ta zo har gaban Hatiyan dab da shi inda suna jin numfashin juna. Ta yi murmushi ta ce da shi, "Kada ka wuce gona da iri." A lokacin da ƙamshin turaren ta ya bugi hancinsa, take tsoro ya shige shi, ya ce a ransa kuwa, "Wannan ba ita ce sarauniya ba? Sau da yawa na taɓa jin ƙamshin irin wannan turaren. Wata rana sa'ad da sarki Hamsar ya zo giftawa ta gabana a cikin gari, sa'ad da ya fito ran gadi, tabbas wannan turare ne irin na sarakai isassu." Kafin Hatiyan ya gama wannan tunanin zuci, sai sarauniya ta ce, "Kama ku zan yi da ƙarfin tsiya na tafi da ku." Tana gama faɗin haka sai ta kai wa Hatiyan wani wawan naushi a muƙamuƙinsa. Cikin zafin nama Hatiyan ya kauce ta naushi iska, inda ta same shi da bajewa ƙasa zai yi sumamme. Nan take nan fa suka kacame da masifafan faɗa, ya zamana cewa suna kawai junansu naushi da bugu hannu da ƙafa, kowannen su kai kace jikinsu ba na jini da tsoka ba ne, ko kuma kace jikinsu na katako ne ba na ƙashi da tsoka ba.
Tunda Hatiyan yake karo da maza bai taɓa haɗuwa da jarumi mai zafin nama irin nasa ba na sarauniya ba. Sannan kuma abin da ya fi ɗaure masa kai shine hatta salon faɗansu da juriyarsu iri ɗaya ne, sai ga kowannensu na jure haɗuwar hannayensu tamkar da makamai suke faɗa, ba da hannayen nasu da ƙafafun suke faɗan ba. A kowannensu yana jin mugun zafi da raɗi. Tsananin juriya ce ta sa suka ƙi nuna gazawa. Dole ƙanwar naƙi ce lokacin da kowannensu ya ji hannayensa sun sage, sannan kuma duk jikinsu ya fara tsami sakamakon mugun dukan da suke wa junansu a ƙirji da fuska. Babu shiri suka ja da baya suka kama sosa hannayen suna yarfe su. A daidai wannan lokaci ne Sadirar ta fito daga ɗakin da take ɓoye. Ko daga nan ta saya ta yanya harare ta ya ce, ba na gaya miki cewa kar ki kuskura ki fito ba har sai na umarce ki. Sadirar ta ce, ya za a yi na ki fitowa bayan na ji muryar wadda kuke gumurzu da ita mace ce, kuma ban taɓa ganin jarumin da ya gagare ka ba har zuwa wasu tsawon wasu 'yan daƙiƙu ba face ita. Ai dole ne na fito idanuna su ga ko wace ce take da irin wannan baiwa. Ko da jin wannan batu sai sarauniya ta gyaɗa kai ta yi murmushi, sannan ta dubi Sadirar ta ce, tabbas wannan yayan naki jarumi ne, domin ni ma shine jarumi na farko da ya taɓa gagara ta a duk gumurzun da na yi a rayuwata. To kai Hatiyan, ina mai baka dama ta ƙarshe da ku miƙa wuya a gare ni kafin na taɓa lafiyar ku. Ko da jin wannan batu sai Hatiyan ƙirƙire dariya ya ce, komai kike taƙama da shi, ni daidai da ke nake. Ina hawar kirki da ki gaggauta ficewa domin mu ma tafiya za mu yi mu bar muku garinku tunda kun matsa mana. Sarauniya ta sake bushewa da dariya a karo na biyu. Ta ce, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe, babu ta inda za ku iya fita daga garin nan ba tare da an kama ku ba. Nan da cikar rabin sa'a dakarun sarauniya kimanin 300,000 za su zo su yi wa unguwar nan ƙawanya. Kun san kuwa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Kuma ka sani cewa ko tsafi kuke takama da hito fa baya tasiri a cikin garin nan, saboda sarauniyar mu ba ta tsafi kuma baya tasiri a kanta. Tana gama faɗin hakan sai ta zare takwabinta tana mai gyara tsayuwar ta dubi Hatiyan ta ce, ka miƙa wuya ko na yi maka raunin da zaka mutu da tabansa. Ko da sarauniya ta zo nan a jawabinta sai hima Hatiyan ya zare takwabinsa kuma ya gyara tsayuwarsa kamar yadda ta yi ya ce, na rantse da kabarin iyayena idan ban sami nasara a kanki ba, ke ma baki isa ki sami nasara ba a kaina. Gama faɗin hakan ke da wuya sai duk su biyun suka ruga da gudu zuwa kan juna. Suka rugunsume da azababben yaƙi mai matuƙar ban tsoro da ban al'ajabi wanda ya firgita Sadirar. Ainun ta ruga zuwa ƙarƙashin wani ƙaton tebur na ƙarfe da ke tsakar gidan ta dunƙule jikinta tamkar bushiya, amma saboda shegen naci na son ganin jarumtakar mutum biyun sai da ta ci gaba da kallon gumurzun nasu. Sai da suka yafe kusan rabin sa'a suna kai wa juna sara da suka cikin baƙin zafin nama da bajinta ba tare da ɗayansu ya samu nasara ba. Ko da ganin haka sai suka sauya salon faɗan suka haɗa da tsalle tsalle game da kwance-kwance da kuma kai naushi da bugu. Da zarar Hatiyan ya samu nasarar naushin sarauniya a fuska ko a ƙirji, kafin ya kai mata wani naushin sai kaga ta rama kamar yadda ya yi mata. Nan fa suka haɗa junansu jini da majina. Tun suna yin faɗan da ƙarfin junansu da jikinsu da kuzarinsu sai da ya zama na cewa da ƙyar suke iya ɗaga hannayensu. Kai da gani ka san cewa ƙarfinsu ne ya zo ɗaya. Suna cikin wannan hali ne suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidan da ƙarfi. Da jan haka sai sarauniya ta ja da baya ta daina faɗa, sannan ta ɗaga muryarta da ƙarfi ta ce, ku dakata a nan waje, kada wanda ya shigo. Take su Hatiyan suka gane dakarun sarauniya ne suka zo, kuma ga yanda suka jiyo dumniyar da alamar suna da yawan gaske. Kawai sai sarauniya ta miƙe tsaye ta fuskanci jarumi Hatiyan ta cire mayafin da ta rufe fuskarta da shi. Ko da su Hatiyan suka ga kyakkyawar fuskarta da jikinta sai suka ruɗe. Sarauniya Badi'atul Nawara ta sa hannunta ta goge jinin da ke jikin leɓenta, sannan ta dubi Hatiyan cikin murmushi ta ce, ni ce sarauniya Badi'atul Nawara mai mulkin wannan birni mai suna Madinatul Salkof. Yanzu haka dakaruna sun iso wannan unguwar sun zagaye ta, babu ta inda za ku bi ku iya guduwa ku tsira, amma zan kuɓutar da ku saboda dalili ɗaya. Dalilin kuwa shine na ji kayi rantsuwa da kabarin iyayenka, hakan ya nuna mini cewa ku marayu ne kamar ni, wato ba ku da iyaye. Duk da cewa ban ji tarihin rayuwarku ba kuma ban san laifin da kuka yi wa sarki Hamsar ba, amma jikina ya bani cewa kuna da gaskiya, zaluntar ku kawai yayi. Zan ba ku dama ku gudu, amma ya kai wannan gwarzon jarumi ka yi sani cewa ina bin ka bashin wannan faɗa. Lallai sai mun sake haɗuwa domin mu fitar da raini. Na daɗe ina neman jarumin da yake da ƙarfin damtse da iya yaƙi irin nawa ban samu ba sai kai a yanzu. Dole ne mu ƙarasa yaƙin mu domin mu bambance tsakanin aya da tsakuwa a nan gaba idan muka sake haɗuwa a nan gaba. Ku zauna a cikin gidan nan ku kwana, kada ku fito sai asuba ta yi. Asuba na yi ku nufi yammacin garin nan ku yi ta tafiya, za ku iski tashar jirgin ruwa. Ku hau jirgi ya ƙetare da ku iyakar wannan ƙasa tawa. Za ku riski wani gari a gaba. Zan ba ku gudunmawoyi da za su cece ku.
Ko da ta gama faɗin haka sai ta juya ta fice daga cikin gidan. Tana fisa sai ta janyo ƙofar gidan ta rufe, inda ta yi arba da dakarunta tare da Boka Azwan yana jagorantar su. Sun riƙo Sardila a hannu sun yi curko-curko. Kawai sai sarauniya Badi'atul Nadawara ta dubi Boka Azwan ta ce, ku saki Sardila, ba ta da hannu akan ɓoye waɗannan masu laifi domin ba sa cikin wannan gida. Maza ku ruƙa gaba ɗayan ku zuwa gabashin birnin nan, can suka yi da gudu bisa dawakai, kada ku bar su su ƙetare iyakarmu. Ko da jin wannan batu sai Boka Azwan ya da gaba ɗayan dakarun suka ruga zuwa inda dawakan suke, suka haye su, suka zabure su da gudu suna masu tunkarar gabashin birnin. Tafiyar su ke da wuya sai sarauniya ta dubi Sadiya ta ce, higa ki bai wasu hatiyan kulawa mai kyau, asuba na yi ki tahe su daga barci su bar garin nan. Tana gama faɗin haka sai ta juya ta yi tafiyarta, ta kutsa kai cikin unguwar tana mai rufe fuskarta tamkar bata kasance sarauniya ba. Sardila ta faɗa cikin gidan da sauri ta rufo ƙofa, kamar yadda sarauniya ta tsara haka al'amarin ya kasance. Asuba na yi sai Sardila ta tahe su daga barci, suka kimtsa sannan suka yi bankwana. Nan take Hatiyan ya buɗe jakar guzurinsa ya ɗebo dinare 2,000 ya miƙa Sardila ya ce, ga kuɗin hayar gidanki da na abincinki. Da jin haka sai Sardila ta kasa karɓar kuɗin, kuma nan take idanunta suka ciko da ƙwalla har hawa ya zubo mata ta ce, yaya ina matsayin marainiya zan kasa taimakon marayu 'yan uwana? Maraici ne yasa na taso a cikin irin wannan rayuwa da kuka ganni a ciki. Tun ina yarinya shekara 8 a duniya na iya aikin wahala domin na tserar da mutunci na. Karuwanci, sata da caca duk na yi a garin nan, amma ban taɓa taimakon wani da dirhami ɗaya ba a rayuwata. A halin yanzu na mallaki gidaje da gonaki, shanu da tumaki barkatai. Idan an lissafa masu arziki garin nan dole ne a sani a cikinsu. Duk abin da na yi muku na bar muku domin na bar tarihi a rayuwata cewar na taɓa taimakon 'yan uwana marayu da wannan haramtacciyar dukiyar da na tara. Ku sani idan na tuna wannan dukiya sai na ji na tsani kaina, kuma na ji mutuwa kawai nake son yi domin ba ta da amfani a rayuwata, dan bani da uwa ko masoyin ƙwarai. Ko da Sardila ta zo nan a zancenta sai ta faye da kuka, al'amarin da ya ƙara karyar da zuciyar Hatiyan da Sadirar kenan. Su ma suka ji suna matuƙar tausayinta, don haka ba su san sa'ad da suka rungume ta ba, duk su biyun suka faye da kuka, aka rasa wanda zai rarrashi wani a tsakaninsu, saboda su ma nasu maraicin suka tuno. Sai da suka ɗan jima kankama da juna sannan suka janye jikinsu daga cikin nata, nan dai suka kwashe kayansu ta yi musu rakiya har zuwa bayan gari inda suka hau da kansu suka sukwane suka durfafa hanyar da su sarauniya ta umarce su su bi. Tun kafin isa inda tahiyar jirgin ruwan take, Hatiyan ya yi tsafi suka sake rikida zuwa siffar fatake kuma mazaje 'yan kimanin shekaru 41. Kashi mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba don jin ƙarihin wannan labari daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu naku. Nagode a har kullum.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.